Yau Laraba, 5 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda kuma ya dace da 5 ga watan uku hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatu mu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 62 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Alwaqi'a. Yau za mu tashi a farkon aya ta 63. Kafin haka akwai tambaya guda ɗaya wacce aka aiko da ita, wacce take alaƙa da karatu da muka yi, ina jin ko shekaran jiya, wajen fassara wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun a cikin Suratul Waqi'a, cewa 'yan aljanna suna da ainihin fakihatin mimma yatakhayyarun, kayan marmari wanda za su zaɓa. To sai muka ce daga cikin malaman fiqhin musulunci ƙarƙashin wannan ayan sun tattauna cewar dangane da idan ana cin abinci, hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya dinga cin gaban wani, ko da ma kai kaɗai ne ka dinga cin abinci kana ta ainihin yawo. An fi so ka tsaya wuri ɗaya kana ci daga gabanka kana tafiya. To sai muka ce wannan ya shafi abin da yake abinci wanda ke dukkan shi abu ne guda ɗaya, amma kaman kayan marmari da za a zuba shi a cikin plate, ko lemo ko ayaba ko dabino ko wani abu ko apple, za ka samu in an kawo guda 100, kowanne test ɗin shi ɗanɗanon shi daban-daban ne. Sai muka ce ya halatta mutum ya zaɓa ko da zai tsallaka ne zuwa ainihin wani wuri, wannan babu laifi. To sai yake cewa to idan kuma misali nama ne fa? Idan nama ne za ka samu ƙila akwai ƙashi, idan wanda ya zubo yana jin haushin ka sai zuba ƙashishuwan a gabanka. Yawwa, akwai kayan ciki, sai zuba tumbi ta gabanka, da su hanta da sauransu suna ta inda kai ba ta nan kake ba. To ya halatta nan ma ka tsallaka? Shine tambayar. Amsan shine ya halatta. Dalili shine abinci ne wanda ba kala ɗaya ba, domin hanji daban, hanta daban, huhu daban, kuma tumbi ma daban. Idan ka ga wanda ya zubo abincin nan ta gaban kai tara tumbi, babu laifi ka tsallaka, ka ce to koya za ka yi dai sai na ci. Wannan hadisin baya aiki a nan wurin. An gane ku? Amsan shine ya halatta. Idan nama ne ma, alal misali ka kai gabanka kai da kafa aka ajiye, ka tsallaka ka ɗauko abin da yake da kyau a wani wuri, nan ma babu laifi. Abin da ba a so shine ya zamo kayi haɗama, kafin a ci ɗaya ka ci uku. Akwai masu irin wannan cin abinci, in ana cin abinci da su, to nan dai ba a so, ana buƙatar kowa a mishi adalci. Amma dan ka tsallaka ka ɗauko abin da yake mai kyau babu laifi, ya shiga ƙarƙashin a wannan fatawan da muka yi ranna. Muka ci abinci ne wanda yake kala ɗaya, kamar tuwo, kamar shinkafa, duk inda ka ɗauka iri ɗaya ne. Dan ne an hana cewa ka dinga tsallakawa ko da kai kaɗai ne kana cin wurin da ba gabanka ba. Annabi ya hana a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimci tambayan da kyau. To Allah ya sa mu dace. Za mu tashi a farkon aya ta 63 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Waqi'a. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala Zai ci gaba da ainihin yi mana tambayoyi kamar yadda ya fara daga jiya. A fara'aitun ma tumnun, a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun, nahnu qaddarna bainakum al-mauta wama nahnu bimasbuqin. Akwai qira'an nahnu qaddarna madadin qaddarna. Allah ce ala an nubaddila amsalakum wa nunshakum fi ma la ta'lamun wa laqad alimtum nash'ata al-ula falawla tadhakkarun. Allah yayi magana dangane da halittar dan adam da yadda ya halicce shi a karon fari, haka nan kuma zai ƙara dawo da shi a karo na biyu bayan ya mutu, ya masa hisabi tun daga cikin kabari, a masa tambayoyi, sannan kuma a sake tashin shi ranar gobe kiyama, a je wurin babban taro, yan wuta su tafi wuta, yan aljanna su tafi aljanna, Allah ya sa muna ciki. To daga nan Allah kuma sai ya sake wata tambaya ta biyu, sai ce afara'aytum ma tahrusun, afara'aytum, ku bani labari, ma tahrusuna, dangane da abin da kuke ainihin a nomawa. Malam Usman, wannan afara'aytum ma tahrusun, ku bani labari dangane da abin da kuke ainihin nomawa. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, ku ne kuke tsiro da shi daga cikin ƙasa, am nahnu zari'un, ko kuma mu ne muke tsiro da shi daga cikin ƙasa. Nan abin da Allah ke tambaya subhanahu wata'ala, ainihin ku ne kuke fitowa da shi daga cikin ƙasa ko kuma mu ne muke tsiro da shi. Abin da wannan ayan ke nunawa shine idan mutum ya je gona ya tona rami ya zuba iri na abinci, masara ne ko wake ko duk abin da ake shukawa, shi dai aikinsa shine kawai ya tona rami ya zuba, daga nan ya gama. To sai Allah ce a antum tazra'unahu, shin ku ne kuke fitowa da shi daga cikin ƙasa, am nahnu zari'un, ko kuma mu ne muke fitowa da shi daga cikin ƙasa. Wasu malamai suka ce da Allah ce a antum tazra'unahu ɗin nan, ku kuke tsiro da shi daga cikin ƙasa bayan kun shuka, sai mu ba da amsa mu ce a'a ba mu ba ne. Ina fata an gane. Allah sai ya ce am nahnu zari'un, suka ce am ɗin nan ma'ananta bal. Allah ce bal, bari ma dai, nahnu zari'un, mu muke tsiro da kowane irin shuka daga cikin ƙasa. Allah sai ce launa sha'u, inda mun ga dama, laja'alnahu hutaman, da sai mu sanya wannan shukan naku bayan ta tsiro ta girma, ta bushe, ta motse, ta zamo kaman karmami, abin da bai da amfani. Amma saboda rahaman Allah da jin kai da falala irin tashi, ku shuka abu ɗan kaɗan ya tsiro muku kuma ainihin da yawa. Wannan ba ƙaramin rahama ba ne ba. Kaga mutum ya shuka misali rabin buhu, ya samu buhuna da yawa. In ba Allah ba waye zai wannan abu? To sai Allah yake ta launa shawo, inda mun ga dama, laja'alnahu hutaman, da sai mu sa shukan ta bushe, ta lalace, ta zama kaman karmami. Fadhaltum tafakkahuna, sai ku wayi gari kuna ta al'ajabi, kuna cikin damuwa da bakin ciki. Ai ta tafakkahuna, ai ta ta'ajjabuna, inna lamughramun, kuna cewa lalle mu kan an saukar mana da hasara. Bal nahnu mahrumun, bari ma dai an riga an hana mu samun arziki, bi ma'ana an hana mu samun amfanin gona. Abinda wannan Allah yake nuni da waɗannan ayoyin shine yana magana dangane da manoma. Duk abin da zaka noma, duk abin da zaka samu, ba dabarar ka bace ba, ba iyawanka ba ne ba, wannan falala ne daga Allah subhanahu wataala. Duk wani kayan aiki da kake da shi, da taki da zaka zuba, da maganin feshi, da duk matakan da zaka ɗauka, sai fa Allah ya ga dama gonan ta yi. Haka ne ko ba haka ba? Zai iya idan Allah ya ga dama sai komai ya tsiro, ya turo ambaliyar ruwa ma ya lalata komai, ko ya turo tsuntsaye su lalata ko su cinye duk abin da ka shuka, ko kuma a turo tsutsa su ainihin lalata wannan shuka, ko Allah ya turo a wani ainihin guguwa, ko kuma a samu azzalumin makiyaya su shigo ma su cinye amfanin gona. Duka Allah yana iya wannan abu. To shi yasa duk abin da ka samu bayan kai ƙoƙarin da ka yi, to kar ka ɗauka wannan ƙoƙarin naka shi baka wannan abu.
Ka sa a ranka cewa falala ce da rahama ta Allah subhanahu wataala. Dan duk lokacin da kake ɗaukan iyawanka ne ke sa ka yi abu da ƙwarewanka da dabaranka, to yana iya kai mutum zuwa ga kafirci. Kisa dan ka ɗauki misali kamar Turawa, ƙasashen da suka ci gaba, irin kamar irin su Europe, irin su America, irin su UK da ire-iren su, su suna ganin komai dabarar su ne da ƙwarewansu da kimiyyarsu da technology ɗinsu yasa suka kai wannan wurin. Shi yasa su babu Allah a cikin maganar su dama. Da ma ka duba idan Allah tashi jarrabar su, in ya turo musu da wani bala'i, sai su rasa yadda za su yi da shi. Ka ɗauki ciwon corona. Ciwon corona da aka yi da gaske ne an yi shi. Duk wanda ya ce corona ƙarya ne shine maƙaryaci, shine gaskiyar magana. Amma ba lalle ba ne a ce duk duniya an yi shi a kowane ƙasa. Kun gane wannan abin da kyau? Ba lalle ba ne a ce duk duniya ko ina a kowannen ciwon. Amma waɗanda suke inda aka yi ciwon sun san da gaske ne an yi shi. Amma wataƙila naku na business ne, ba lalle ba ne zama da gaske. An gane ko? Wannan yana iya faruwa, musamman irin ƙasan da muke ciki. Amma ba za ka je China ka ce musu corona ƙarya ba ce, ko ka je Spain ko Italy ko America, za ka ɗauke ka kamar mahaukaci. Ga mutane na mutuwa nan kiyashi, ka 100,000 kaza sun mutu a ƙanƙanin lokaci. Asibitoci sun cika ko ina, ana kwantar da mutane akan fulo, abin da ba su taɓa ganin shi ba. An gane ko? An yi ciwo, an shutting down komai, airport baya aiki, duk wani ma'aikatan gwamnati an rufe, wanda su suke bautawa duniya. Duk abin da yasa suka yi wannan bala'i ya kai bala'i. To shi yasa malamai suka ce duk abin da ilimi ya tabbatar da shi, to jahilci baya kore shi. Kun gane ko? Amma ka san a ƙasar nan coronan business aka yi. An samu wani gwamna a Najeriya wanda na san shi a wani state, da aka ce an samu corona a Lagos, kasan can aka fara samu. Sai aka ce da kun biliyan nawa ne a ba su gudunmuwa na ɗaukan matakin corona. Sai kira mitin ɗin gaggawa, ya ce to fa an samu corona a Lagos, shugaban ƙasa ba da biliyan kaza. Aka sake samu a Delta, aka ba su biliyan kaza. Ya kira kwamishinan lafiya, mu kan ba za a samu corona nan ba ne? Wallahi kuwa. Ƙarshe dole sai da aka samu corona a jihar shi. Aka yi hayarin mutane, biyan su kuɗi aka yi. Aka ce za a na biyan su 60,000 duk sati, a kai su isolation center a kwantar da su suna da corona. Ni wanda yake wurin ya min waya ina America, ya ce, "Malam, kuɗi fa ake biyan mu, ga mu nan an ce muna da corona." Kyala duk sati 60,000 ake bashi. Kuma na gan shi an nuno su a wurin, yana kan gado a kwance. Amma cikin dare buga min waya ya ce, "Malam, 60,000 ake biyan mu." To kaga wannan coronan Najeriya in kace ƙarya ce, amma kace duk duniya ƙarya ne, to kai ma ka zama maƙaryaci. Kun gane bambancin abun? Rahaman Allah ma da falalan shi ba zai kawo cuta a ce duk duniya ba. Ina fata kun gane. Amma akwai inda aka yi ciwon da gaske miliyoyin mutane sun mutu. Amma Allah ba zai kawo ciwo a ce duk duniya akwai shi ba. Ya saba da rahaman Allah subhanahu wataala. Ai muna da cututtuka nan wanda babu su a Turai, babu su a Saudi Arabia. Su ma suna da nasu cutan da ba mu da shi. To haka Allah ya tsara ainihin abubuwan shi, baya abu ya zama uniform duk iri ɗaya. Subhanahu wataala. To a irin wannan shine kar ka ɗauka wai iliminka da dabaranka shi zai sa ya ainihin kai ka zuwa ga wani abu. Kai dai ka iyayenka, sauran ka bar wa Allah. Shi yasa idan Allah ya turo musu da gobara na daji, su rasa yadda za su yi da shi. A America ko a Canada ko a France ko a Spain ko a Australia ko a New Zealand, su ne ƙasashen da aka fi yi. To kowace ƙasa ta ci gaban da ya kamata ta wuce wannan abu. Yan kwana-kwana suna kashewa ta ƙasa, suna kashewa ta sama da jiragen sama, amma abin ba zai tsaya ba. A cikin kamar shekaru 4 baya da ya wuce, da aka yi gobaran daji a New Zealand, da bala'in ya kai bala'i, kusan ƙasashen duniya sun kawo taimako. Amerika ta turo da jirage, da Canada, da Isra'ila, da Faransa, da Ingila, da wane ne, wallahi wutan ta ki mutuwa. Wutan ta yi barna, ta yi barna, ta yi barna. Sai musulman New Zealand suka yi taro, suka ce abin da za a yi kawai a fito a tafi stadium, a je a dinga sallah ana roƙon Allah.
A dakatar da bal, ba maganar ƙwallo. Wallahi suka je yadda ka san suna sallar roƙon ruwa. Allah ka kashe mana wannan wuta. Duk abin da ake wutan ta ƙi mutuwa, kuma kullum ƙara gaba take. Miliyoyin dabbobin jeji sun mutu tunda gobaran daji ne. Sai haka kawai sai ga ruwan sama, ba kuma lokacin ruwan sama ba. Wannan ruwan saman da Allah ya aiko da shi, shi ya kashe wannan gobaran New Zealand din. Ina fata an gane. Kaga Allah ya nuna musu cewa shi ne Allah ne, shi ya turo wutan. Duk ci gaban ku a iya kashe wuta, wutan Allah ya hana ta mutuwa. Kun fahimci wannan abin da kyau? To kuma wannan wutan ana yin ta ne fa kusan duk shekara. Ke sa wutan da aka yi a California kwanan nan, yadda mutane suke ta magana sai su baka dariya in kai ka san abu, musamman malamai da suke ta maganganu. Wani sai ya ce ai saboda faɗan Isra'ila ne ake gobara a California. Wannan gobaran duk shekara ne sai an yi ta. Yadda ake ruwan sama duk shekara a nan, haka su ma wutan daji a California duk shekara sai an yi. Shine kai ne kake ganin abun sabo, a wurin sabo ba wani sabon abu ba ne ba. Ko kuma a ce wai sun zagi Allah ne sai turo wutan, duk tatsuniya ne. Wani tsohon clip aka ɗauko na wani taro da aka yi a Hollywood. To shi Allah bayan yana abu ne lokacin da ya ga dama a yanda ya so, bayan da kai kake tunani ba. Sai mutum ya ta sabon Allah kuma Allah ya rabu da shi. Allah ba ya saurin kama ma mai laifi, yana ɗaga mishi kafa, inna rabbaka labil mirsad. Ke sa Fir'auna a lokacin da ya kangare wa Allah ya ce ma shine Allah, ya wulaƙanta kowa da kowa. Ai Annabi Musa roki Allah ya halakar da shi, kuma Allah ya ce ya karɓa. Ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka halakar da Fir'auna da jama'an shi, ka ba su dukiya, ka ba su fawa, mulki, amma suna batar da bayinka a ban ƙasa. Yace rabbana tamis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Yace dan ba za su yi imani ba sun ga azaba mai radadi. Allah sai ya ce qad ujibat da'watukuma. Annabi Musa na addu'a, Annabi Haruna yana cewa amin. Allah ce tabbas na karɓi addu'a. Amma kun san sai da Fir'auna ya shekara 40 lafiyar shi kalau ba abin da ya same shi. Ya ce wa Annabi Musa na karɓa, kaga kila gobe gobe za a kashe shi kenan. Sai da shekara 40 ko ciwon kai bai taɓa yi ba. To shi Allah yana abun shi ne lokacin da ya ga dama. Da Isra'ila da Amerika da Ingila su duk abin da su ga dama, ba abin da kake nufi wa Allah zai musu ba. Sai Allah sa kuma su yi ta ci gaba. Shi haka Allah yake. Kai da kake ibadan kai kuma ka shiga cikin matsala, ba wai dan baya son ka ba. To saboda haka duk abin da mutum zai yi ka nemi taimakon Allah, kar ka ɗauka iyawanka ne, dabaranka ne yasa ainihin ka ci gaba. A falala ce ta Allah ya baka, falala ce ta Allah ya ɗaukaka ka, falala ce ta Allah ya sa ka samu kaza. Wanda kuma ya hana shi akwai wata hikima shi ma da ya hana shi. An gane ko? Akwai wanda ni'iman da Allah zai bashi ne zai halakar da shi. Wanda a bar shi da talaucin shi ta istighfari, ana buɗa mishi sai zama hamshakin matsayaci. Wani kuma ni'iman da Allah mishi ne tsira a wurin shi, in aka hana shi ma sai kafirci. To haka Allah yake tsara abubuwan shi. To sai Allah ya ce inna la mughramun bal nahnu mahrumun. Sai Allah ya ce me?
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Allah ce afara'aytum ma allazi tashrabun, ku bani labari dangane da ruwa da kuke sha, ruwa da ke sauka daga sama. A antum anzaltumuhu min almuzni, shin ku ne kuka saukar da wannan ruwan daga cikin girgije, daga cikin giragizai waɗanda suke ɗaukar ruwa suna yawo da shi? Am nahanul munzilun, ko kuma mu ne muka saukar da ruwan daga cikin giragizai? Sai Allah ce launan sha'u, inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, da sai mu sanya shi zama ruwan gishiri, ruwa mai zartsi, ruwa mara daɗi. Amma ban yi hakan ba, sai na sanya ruwan sama ya zama ruwa mai daɗi. Falaula tashkurun, dan me ba za ku gode min ba?
Kaji Allah yana tambayan wai dan me ba za a gode mishi ba? Yanzu ko kunya ma ɗan adam baya ji. Allah ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza, falaula tashkurun. Allah ce dan me ba za ku gode min ba? Ni'ima ta ruwan sama. Wannan ruwan saman da muke gani fa ba wai daga wannan sky da muke gani ba daga ruwan ke tahowa ba. Ka san Bahaushe bai da sunan sky ne kawai sama. Komai sama ne kawai. Wannan rumfan da muke gani ta rufe mu ba daga nan ruwan sama ke fitowa ba. Saboda su gajimarai kusa da mu suke. Tafiya kaɗan jirgi zai sai ka inda gajimare yake. An gane ko? To ruwan daga jikin gajimarin suke saukowa. Wanda tiriri ne da ke tashi daga nan ƙasa. Allah kuma ke tada shi ba ɗan adam ba. An gane ko? Idan bincike ya kai ga ya gano, dama haka abin da yake ba wani sabon abu ba ne ba. Tiriri ne da ke tashi daga koguna, daga teku, daga ina ne yake zuwa ya haɗu da wannan gajimaren, sai kuma Allah ya dawo da shi. Ya dawo da shi ƙasa. Shi yasa idan kana tafiya a jirgin sama ana ruwa, kuna sama ruwa, ruwan yana ƙasan. Nan ana ruwan sama ku can ba abin da ya shafe ku da shi. Kun gane ko? To in ba Allah ba zai shirya wannan abu. Ya sanya wannan gajimaren dan ya zamo alama ga ɗan adam, ya san cewa fa ga ruwa na zuwa, saboda a shirya. Inda Allah ya ga dama sai ya tada ruwan kawai yayi saman ya sake dawowa, ba za mu ga wani alama ba. To idan ruwan ya zo babu notice, za a iya samun hasara da yawa. Waɗanda suka yi shanya na kaya su ebe, waɗanda suka shanya gari, ko waɗanda suke sai da kayan abinci su rufe kayansu saboda ga ruwan sama na zuwa. Ina fata an gane, wanda yake kasuwa ko ofis ya roshin ya dawo gida in lokacin tashi yayi. Duk ire-iren wannan akwai rahama ta Allah. A kulle tagogi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, dabbobi ma su gudu su ɓuya. To shi sa Allah baya sauko da ruwan kwatsam ba tare da ya mana alama ba. Kaga wannan rahama ce. To wannan rahaman da Allah ya mana na sauko da ruwan sama, gashi fa idan tiririn yana tashi daga teku, ruwan teku in ka sa shi a baki gishiri zaka ji. Duk tekun da ke duniya ruwan shi kamar gishiri yake. To amma idan ya tashi ya tafi saman, in Allah zai dawo da shi sai ya koma ruwa mai daɗi kuma. Da ruwan sama yana cikin ruwan da yake da daɗi. An gane ko? A baki. Amma a wurin wanka ba shi da daɗi. To koma dai menene in banda Allah ba zai canja abun cikin ƙanƙanin lokaci daga gishiri ya koma mai wani irin ɗanɗano daban. To sai ce wannan ni'ima da na muku na sauko da ruwan sama, ku yi amfani da shi, sannan kuma shi zai je cika kogunanku. A dinga ainihin sarrafa shi, ana turo shi, ana iba. Shi yake taimaka rijiyoyi, shi yake taimaka wa gonakai, shi yake taimaka wa lambuna. Ruwan shine rayuwa gaba ɗaya. Wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Mun sanya dukkan rayuwa kawai daga ruwa ne, ba abin da zai rayu ba tare da ruwa ba. Duk abu mai rai to yana buƙatar ruwa, da dabbobi, da mutane, da aljanu, da tsirrai, komai na buƙatar ruwa. To shi yasa kaga duk abin da ɗan adam ba zai rayu ba sai da shi, to Allah bai ba da riƙon wannan abun a hannun shugabanni ba. Kun ga falala da rahama irin ta Allah da kuma adalci. Yanzu inda ce ruwan sama a hannun gwamnati yake, sai a cire subsidy, musamman gwamnatin Najeriya. Idan gwamnatin Saudiya ne ko na Dubai ko na Amerika ko na Canada, a za su sha ruwansu. Amma a ce a hannun gwamnatin Najeriya yake, sai a ce kullum a ba da kofi ɗaya, da shi za a dafa abinci, da shi za a sha. To duk abin da ɗan adam ba zai rayu ba sai da shi, to Allah bai ba wa ɗan adam riƙon wannan abun ba. Shi yasa oxygen da muke shaƙa mu rayu, inda ɗan adam ke iko da iskar da ke kaɗawa, da Allah za mu shaƙi wannan iskar? Sai dai a Maitama da Asokoro da Victoria Island, ina fata an gane, da Ikoyi, nan kuma su GRA ma wani ɓangare, ba ko ina ba. To ka'ida ne wannan, daga nan za ka gane adalcin Allah subhanahu wataala. Duk abu in ɗan adam ba zai rayu ba sai da shi. Kalle hasken rana da yake zuwa da duhun dare, inda ɗan adam ke sarrafa wannan sai zama irin wutan nefa, ce rana ta lalace ana gyara, ko ba haka ba? Ka gaji kana so ka yi bacci, a ce dare ya lalace, ana gyaran dare.
To duk abin da ɗan adam ke bukatan shi a rayuwa, Allah sai ya riƙe wannan abu, shi kaɗai ke sarrafa shi. Bai ba wa wani ɗan adam wani shugaba ya sarrafa wannan abun ba. To sai Allah ce falaula tashkurun, dan me ba za ku gode mini ba? Ya Allah, muna gode maka bisa ni'imominka na zahiri da na baɗini. Sai Allah ya ce
أفرأيتم الماء التي تورون.
Nara.
أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم.
Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da sake tambaya, ita ce ta ƙarshe. Ita afara'aytumun nara allati turun, shin ku bani labari dangane da wuta da kuke kunnawa? A antum anshatum shajarataha, wuta na dafa abinci ake nufi, ba wuta wannan ta nefa ba. Afara'aytumun nara allati turun, shin ba kwa ganin wutan da kuke ainihin kunnawa? Ku bani labari dangane da wannan wutan. A antum ansha'atum shajarataha, shin ku ne kuka halicci bishiyan wannan wutan? Am nahanul munshi'un, ko mu ne muka halicci wannan bishiyan? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, mun sanya ita wutan ta zama wa'azi wa mata'an, kuma abun amfani lil muqwina, ga dukkanin mutane gaba ɗaya. Anan da Allah ce a fara'aytumun nara lati turun, ku bani labari dangane da wuta da kuke kunnawa. Mun san dai wuta in ma a sa a shana a kyasta ta kama, ila zuba kananzir idan gawayi ne ko leda ko wani abu, idan gas ne a kunna ya kawo ta hanyar iskan gas, idan marisho ne da lagwani da kananzir da dai makamashi dai kala-kala da ake amfani da shi. To sai Allah ce a antum an sha'atum shajarataha, shin ku ne kuka ainihin halicci wannan bishiyar da take ba da wuta? Am nahanul munshi'un, ko kuma mu ne muka halicci wannan bishiyar? To a nan kaga a lokacin da sahabbai suka karanta wannan ayan, akwai misali bincike da aka gano daga baya ta hanyar cewa wuta duk ainihin dewa daga cikin koda mafarauta za su iya kunna maka wuta ba tare da ashana ko wani abu ba. Da wasu 'yan ƙauye akwai wanda suke amfani da karan gero yana ɗanye kuma su kunna wuta da shi. Yawanci 'yan birni ba san wannan abun ba. Akwai wata bishiya da ake ce mata almarh da larabci, scientific name da turanci suna ce mata leptadenia. To ita wannan bishiyar idan za ka ɗauko karanta guda ɗaya ka ɗauko wani, idan ka goga sai ga wuta ya kama, kuma ɗanye ne sharafa, ba wanda ya bushe ba. To ire-iren waɗannan bishiyoyin su ne Allah ke magana a wannan aya. Bishiya ne ɗanye, ka ɓallo wani abu a jikin bishiyan guda biyu, idan ka goga su haka sai wuta ya kama. Da matafiya da wasu mafarauta da yadda suke kunna wuta a jiji, matuƙar ka samu wannan daidai yake da ashana. To kaga shi yasa Allah ke cewa allazi ja'ala lakum min ash-shajar al-akhdari naran fa idza antum minhu tuqidun, a cikin suratu Yasin. Allah shine wanda ya sanya muku wuta daga cikin bishiyar da take danya koriya shar, fa idza antum minhu tuqidun, daga wannan bishiyar kuke iya kunna wuta. Sannan wani abu wanda yake da ban mamaki, akwai wata bishiya da take da wasu 'ya'ya farare, ban san sunansu da Hausa ba, ban kuma san sunansu ma da Larabci ba, amma mafi yawan mutane da Turanci sun fi kiran shi da seed of life. To wannan bishiya akwai Sunan shi na asali, scientific name, na manta sunan shi, amma general name da ake kiran shi shine City of Life. To idan ka ɗauki wannan ka kawo ashana kusa da shi, kawai sai ga wuta ya kama, ba sai ka taɓa shi ba. Kama a ce wannan shine abun bishiyan, idan ka ɗauko ashana ka yi haka, yadda ka san kaman wireless, kaman sensor ne abun, kawai sai ga wuta ya kama. Kuma ɗanye ne sharaf abun, da yana ma jikin bishiyan zaka iya yi, ba ma sai ka ciro shi ba. Sannan zuwa akwai wasu duwatsu da aka samu, misali ana kawo su daga Cameroon da su Congo, Central Africa. Dutse ne fa za ka ɗauka fari tas da shi, yadda ka san dutsen farin ƙasa. Idan ka kawo ashana kusa da shi, kawai sai wuta ya kama, ba sai ka taɓa shi ba. Kawai haka za ka yi da ashanan, kawai sai ga ashanan ta kama da wuta. To duk waɗannan abubuwan da Allah ya yi su ababai ne masu abun mamaki. To sai Allah yake cewa nahanu ja'alnaha tadhkiratan, mun sanya wannan abun ya zama wa'azi a gare ku ku mutane. Ku ji tsoron wanda ya wannan abun kuma ku girmama shi, sannan ku ji tsoron wutar lahira kuma. An gane ko? Domin idan aka kunna wuta, kaga yanda take gasa abu, ka tambayi tsire baka labarin wuta, dan shi yake ganin zahiri, ko baka ba? Shi balangu labari yake ji, na akwai shamaki tsakanin shi da wuta, amma tsire shi direct contact ne. To in zaka tambayi abin da ke dab da wuta, zai baka labari. Kaga duk taurin abu, wuta ta mai da shi mai laushi. To Allah ya ce to wutan nan ta duniya ta sa ku ji tsoron wutar lahira. Shine tazkiratan da Allah ke nufi. Na sanya shi zama wa'azi a gare ku. Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara masa yadda, kamar da aka rawaito daga wurin shi, yace naru bani adam allati yuqaduna, wutan nan na ɗan adam da suke amfani da shi a duniya, suke kunnawa su dafa abinci ko a narka ƙarfe. Ka kalli mutanen makera su lankwasa ƙarfe da wuta. To wannan mai sauƙi ne fa akan ka je gidan ƙarfe kuma a Lagos, ka ga ƙarfe, asalin ƙarfe wanda da ƙyar za ka ɗaga shi, a sa shi a wuta kuma ya narke ya koma kamar dalma, saboda bala'in da wutan ke da shi. To ita wannan wutan duk zafinta juzu'un min 70 juzu'an min nar jahannama, ɗaya ne cikin 70 na fasanta cikin wutan jahannama. Sai da aka rage zafin jahannama sau 70 aka kasa, sai aka ɗauko 1% a cikin 70 aka kawo duniya don annabi Adam su dinga amfani da shi da zuriyar sha tashin kiyama. To shi sa zafin wutan nan na duniya, to sai an ninka shi sau 70, shine zafin wutan jahannama. Sannan hayaki wannan da yake tashi idan an kunna wuta, in an kwatanta shi da hayakin jahannama, shi ma ninkin ba ninki ne, kusan ninkin 70 zuwa 100 wajen baki da bala'in shi. To shi sa Allah ce mun sanya wutan nan ta duniya ta zama tazkiratan, wa'azi. Ita kadai ka kalla ka ce kai, yanzu in na mutu fa in ina saba wa Allah nan za a sani. Wa mata'an, kuma abun amfani da shi kuke dafa abinci, da shi kuke wasu ayyuka na daban, lil muqwina, ga dukkanin mutane gaba ɗaya. Wasu malamai suka ce al muqwina ana nufin matafiya, amma kalmar al muqwin kalma ce wacce take tabad, tana ɗaukan ma'ana da kuma kishiyar wannan abu, tana ɗaukan matafiya, tana ɗaukan mazaunan gida. Yasa Abdullahi bin Abbas ya fassara ta da almusafirin, a wani gu kuma ya ce ainihin kawai masu amfani da wutan gaba ɗaya, dukkanin mutanen duniya gaba ɗaya. To Allah da ya faɗi wannan sai ce fasabbih bismi rabbikal azim, kai tasbihi, ka tsarkake sunan Ubangijinka, al'azim, mai girma. Ka ce subhanallahi, subhanallahi. Kalman subhanallahi kalma ce mai girma. Aka tambaya annabi, aka ce da shi alaihi salatu wassalam, wace kalma Allah ya fi so? Yace subhanallahi wa bihamdihi. Babu kalman da Allah yake so kaman wannan subhanallah, saboda kana tsarkake Allah ne. Kalman ainihin sabbaha yusabbihu tasbihan shine iyo a cikin ruwa. Ka shiga cikin ruwa kana linkaya, sai kake duk wanda ya shiga cikin ruwa ɗayan biyu yake yi ko uku, ko ya zanto yana wanka ne, ko ya zanto yana nishaɗi, ko kuma zai tsallaka ne don ya tsira zuwa gaɓar ruwa.
Abu uku ke sa a shiga kogi. To idan kana tasbihi, ko ya zanto zunubanka ne Allah yake kankare maka ta hanyar subhanallahi, ko ya zamto kawai baka ma da zunuban, yanzu lada ake ta ainihin zuba maka, ko kuma ya zamto kana cikin wani hali ne dan Allah ya fitar da kai, halin kuncin rayuwa, hali na rashin lafiya, hali na matsaloli, ai ta maimaita subhanallahi wa bihamdihi. Shi yasa Annabi Yunus da ya fada cikin kifi tasbihi yayi, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi ya ce ina mamakin wanda zai shiga wani irin hali ya manta da wannan abu. Duk wata matsala da ta dame ka, kai ta maimaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wata rana na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban matan aljanna kuma. In an je aljanna, na Fatima ita ce shugaba, ita ce first lady, ita ce women leader kuma. An gane ko? Annabi ne ba ta labari tun daga nan duniya, ce ke ce shugaban matan aljanna. To wata rana tana gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib, gidan mijinta, abubuwa suka mata yawa, hatta aikace aikacen gida, to ita kadai ce, bata da kishiya, wa da hala sharikata laha, ko bata da 'ya'ya mata da za su taya ta aiki. Sai ta zo gida ta gaya Annabi, ta zo baya nan, alaihi salatu wasalam ya fita. Sai ta gaya ɗaya daga cikin matan shi, ta ce tana so a gaya wa babanta idan ya dawo, ayyuka sun mata yawa a gida, a taimaka mata da wata baiwa guda ɗaya ta je tana taya ta aiki. Da Annabi ya dawo aka bashi labari, ai ɗazu yarka ta zo baka nan, gashi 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 abin da ta ci. Wanda yake matan yan albarka ne, inda wasu ne ba za su faɗa ba, tunda yar kishiyarsu ce. An gane ko? Tunda mama ta ma ba ta duniya. Ka san wata mace fa saboda tsabar rashin tsoron Allah, marayu za a bar mata amma sai ta ci mutuncinsu, saboda ta kwashe kayanta a gaban Allah da Annabi. To na Fatima mareniya ce, babarta ta rasu, amma haka mata Annabi suke kaunanta, suke girmama ta, suke son duk abin da take so, kuma suke kin duk abin da take ki, saboda sun san Annabi yana son ta, alaihi salatu wassalam. To da aka gaya wa Annabi aka ce ga bukatan da ta zo da shi, tana buƙatar baiwa ta je tana taya ta aiki. Annabi ana gaya masa kawai tashi ya sa takalmi shi sai gidan na Fatima, ko zama bai ba. Ya je shiga har cikin ɗaki, ga ta ga Sayyidina Aliyu. Nana Fatima ta ce ya zauna tsakiyar mu. Ya ce ɗazu na ji kin je gida kin ce kaza kin ce kaza, ta ce ƙwarai. Ya ce to da ke da mijin naki ba zan gaya muku abin da ya fi wannan alkhairi ba, zan ba ku abin da ya fi abin da kuke nema. Idan za ku kwanta bacci ku karanta subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. Shine bambancin shi da naurin sallah ko? Na bayan sallah uku uku ne, amma wannan sai ce 34. Sai ce wannan yafi na baki baiwa da kike nema. Sayyidina Aliyu ya ce tunda aka gaya masa wannan bai taɓa mantawa ba, bai taɓa kwanciya bacci ba tare da ya karanta wannan abin ba. Idan ka riƙe wannan duk matsalar da kake ciki sai Allah ya fitar da kai. Amma ka karanta shi subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, kar ka yi da sauri kana haɗe kalmomi. Haka ne yake wuridi, ka rasa me yake cewa. Kafin minti ɗaya ya gama jan carbi, wani kuma goma goma yake ja, zaraf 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 zaraf, wai ya yi 33, ka yi uku ne, dan in ya ja ɗaya guda goma ya ja. An gane ko? Ya zama tunani kai kenan. Shi yasa wani ya ce mini jiya, malam ka ce wai waliyanmu ba sa sauke Qur'ani miliyan 1, ai abin karama ne. Nace wani irin karama? Sai ya ce saboda a zuciya suke. Nace to ai karatu a zuciya tunani ne, ba sunan shi karatu ba. Duk abin da kai a zuciya tunani ne. Idan kai kabbaran sallah kai haka, bakin ka bai motsi, to ba sallah kake ba, yanzu kana tunani ne. Dole bakin ka ya motsa ka karanta Fatiha, dole bakin ka ya motsa ka karanta sura, bakin ka ya motsa ka yi kabbara da tasbihi da duk abin da za ka yi sai bakin ka yana motsi. Amma in bakin ka ya gum, yanzu kana tunani ne. Ke sa idan kana sallah ba kana tunanin duniya ba, amma bai bata sallah ba nan baka furta a bakin ka ba. To haka in da ka ɗauki Qur'ani ka riƙe bakin ka yi shiru, to wallahi ba karatu kake ba.
Na ce ta wannan karama mu ma muna da shi. Duk wanda ya haddace Qur'ani idan ya zauna zai iya kallon Qur'ani gaba ɗaya a lokaci ɗaya. Kun gane ko? Yanzu nan zan kalli farkon Fatiha da farkon Bakara, farkon Ali Imrana, da kai suratul Nas cikin 'yan mintuna kalila. Ai abin da in dai wannan ne kowa ba sai waliyi ba, ba sai sharifi ba, ko dan tasha ma zai iya. Wallahi ko dan kalare in yayi islamiya tsab zai yi wannan tunanin shi ma ce yayi sauran Qur'ani miliyan 1. Bari in ba ku wani misali, a yanzu nan kana zaune sai ka zagaye Gombe gaba ɗaya a zuciyanka. Haka ne ko ba haka ba? Amma za a maka hukuncin ka je wannan wurin? Baka je ba. Yanzu nan gani a Jeka da Fani cikin sakan ɗaya na dawo, kuma na je Liji, na je Fantami, na je Tudun Wada cikin minti 1. To in wannan ne ai kowa zai iya, in dai tunani ne shine karaman waliyan naku, kowa ma yana da karama. To saboda haka abin da ake cewa karatu, abin da harshe da labba suka motsa shine karatu. Kun fahimci wannan abin da kyau? To fasabbih bismi rabbikal azim, kai tasbihi da sunan Ubangijinka mai girma. Ya tabbata cikin hadisi da aka sauko da wannan ayan, annabi sai ya ce wa sahabbai, ij'aluha fir ruku'i, ku sanya wannan ayan a cikin ruku'u. Ke sa dan kai ruku kace subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ya halatta kace subhana rabbiyal azim, iya nan ka tsaya. Ya halatta kuma kace subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, duk wanda kai yayi. To da aka sauko da wannan ayan, annabi sai ya ce da sahabbai, ij'aluha fir ruku'i, ku sanya ta a cikin ruku'u. Da aka ce fasabbih bismi rabbikal azim, ya kace subhana rabbiyal azim, ana karanta ta a cikin ruku'u. Da aka saukar da kuma farkon suratul Sabbi, sabbih isma rabbikal a'la, annabi ya ce ku sanya ta a cikin sujjada, subhana rabbiyal a'la. Saboda haka wannan yana cikin addu'a da ake karantawa a sallah a cikin sujjada, fasabbih bismi rabbikal azim. To waɗannan ni'imomi da Allah lissafa mana na ruwan sama, da ni'ima na ainihin shuka, da ni'ima na halittar da ya mana, ya ba mu lafiya har muke girma, har muke magana, har muke kaza, mu yi bacci mu farka, duk waɗannan ni'imomi da ni'ima na wuta da ya ba mu don mu dafa abinci da shi, mu ainihin ɗanɗama ɗaki da shi lokacin sanyi, duk wannan ya sanya shi ne fa don mu gode mishi. Yasa ke falaula tashkurun. Yasa duk ni'iman da Allah ya miki to ki gode wa Allah. Dan wani idan daɗe masa yawa sai ya ce Allah kashe ni. Malam Bahaushe kenan. Wa Allah kashe ni. Ko daga duniya sai Kaduna. To idan Allah ya maka ni'ima gode mishi zaka yi. Wa in shakartum la azidannakum. In ka gode kuma sai Allah ya ƙara maka. Allah baya son butulci. Butulci shine maka ni'ima kuma ka saba mishi, ko kuma ka rena ni'iman da ya maka. Akwai wata iya kamar salary earning na mijinta, tana so mata buƙata sama da wannan abu. Ko kuma ɗan kasuwa ne, iya gwargwadon ƙarfin jarin shi, iya bukatun shi da zai iya, amma ba za ta gode wa Allah ba. Alhali ga wasu nan kuma abincin da za su ci ma ba su da shi. An gane ko? Kaga ana ta balbalin bala'i da ita, madara ya ƙare, madaran banza, dole sai an sha madara ne. Ai bai cikin larurar rayuwa. Idan ce ki haƙuri yau ba za a sha ba, sai ka kama an ce za a yi tashin duniya. Wallahi wannan butulci ne. Ai wata guda ana shan madara, rana ɗaya ba a sayo baki, tayar wa mijinki hankali, wallahi baki gode wa Allah ba. Akwai wani rabon shi da ga madaran ma ya manta. Yanzu masara yake nema ko dawa, ke ana faɗa da ke akan madara. Madaran ma ke ce sai Peak na gari. Eh, kara so Three Crown ba kya sha. Yar duniya. Ko kuma ta ce sai abu kaza, shinkafa ni bana cin na gida. Dole sai yar gwamnati. Yau gwamnatin ma ta kanta take yanzu, tana ta ciwo bashi. Saboda haka dole mu dinga gode wa ni'iman da muka samu. Wallahi mafi yawanci masu irin wannan butulcin, Allah kuma sai ya jarrabe su. Auren ya mutu, ta koma gida ta shiga uku, ƙannanta su rena ta, su ce mata zo ta tare musu ɗaki. An gane ko? Idan an tana da mahaifi mai hankali, shi ma ya takura ta. Ta da kar ka ɗaure mata gindi idan dai ta yi rashin mutunci ne ta fito, amma in rashin mutuncin mijin ne wannan kuma daban. Kun gane abin da nake nufi? To shi yasa kowa ya gode wa Allah. Haka kai ma namiji, Allah baka mata saliha, Mai maka ladabi da biyayya kuma kai ta wulaƙanta ta. Yawanci irin wannan su ma sai Allah ya jarrabe su. Ya auro ta mara mutunci ta cin uban shi, kuma ya kasa sake ta. Ta rena shi, ta rena babarsa, ta rena kowa ɗin shi, ta rena uwar gidan kuma ba yanda ya iya da ita. An mishi magana cewa la jarrabawa ne. Ba wani jarrabawa, laifi kai wa Allah. Sai Allah baka saliha ka wulaƙanta ta, baka riƙe amananta da Allah ya baka ba. To sai Allah turo maka wacce za ta yi maganinka. Akwai wani bawan Allah yana da mata, tana ta gara shi, sai aka ce ƙara aure. Yace wallahi ba zan ƙara ba. Yace abin da yasa take min wannan, ni na san wani laifi nake wa Allah. Wannan ne ta istighfari za mu daidaita. A in na ƙaro wata koto bala'in ne zai ƙaro. Allah ne yasa take min wannan abun. Ya confessing da kanshi. Sai yake saboda ta yi kyautata, ta kyautata shi kuma yana ta mata rashin mutunci. Sai reshe juyi da mujiya. To kaga shi da kanshi da Allah ya farkar da shi ya gane, ya ce yanzu yana ta istighfari. Idan Allah ya gafarta mishi to za su daidaita, amma ya ƙaro to bala'i ya ƙaro kuma kenan. A taƙaice dai shine ƴan uwa, duk ni'iman da Allah ya mana to mu gode wa Allah. Da muka tsinci kanmu a nan, misali a Najeriya, mu gode wa Allah. A wannan yanayin da muke ciki, idan ka kalli mutanen ainihin DRC, Democratic Republic of Congo, cikin yaƙi suke a yanzu. Kalli mutanen Sudan, suna cikin yaƙi, kowa ya zama ɗan gudun hijira. Kalli mutanen Palestine, suna azumi cikin yaƙi shekara 2 yau. An gane ko? Ana yaƙi, ina maganan kuma shan madara da wane ne? Yanzu taimakon abinci ma ake kawo musu. Ka ga mutum da arzikin shi da komai ya koma yana ainihin a refugee camp, yana zaune a sansanin 'yan gudun hijira. To mu da Allah ba mu ni'ima ta zaman lafiya kaɗai ma mu gode mishi. Ai mun san lokacin da aka yi Boko Haram, ko da a nan bai tsanani ba, mun san halin da mutanen Borno suka shiga da gabacin Adamawa da wani ɓangare na Yobe, bama bamai su dinga tashi. To saboda haka duk ni'imomi da Allah ya mana mu dinga gode mishi, kada mu rena, wannan zai sa shi kuma sai ya ƙara mana. Shi yasa ce falaula tashkurun, dan me ba za ku gode mini ba? Sai Allah ya ce
فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين.
Allah ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ina rantsuwa da mafaɗan taurari. Al-mawaqi jam'i ne na al-mawqi, wurin da taurari suke faɗuwa. Mun sani cewa taurarin nan da muke ganin su a sama, ba wanda ya san adadin su in ba Allah ba. Idan ka ji galaxy din na irin billions of taurari da ake da su a wani yanki guda ɗaya, sai ka yi mamaki. Kuma wani tauraro in ka ji girman shi ya fi girman duniyar da muke ciki, amma nisan shi da mu yasa muke ganin shi kaman ƙwayan zarra ɗan ƙararrami. Wani tauraron ma baka gani shi. Akwai tauraro guda ɗaya ya fi girman duniyar nan gaba ɗaya da muke ciki, wanda wannan duniyar da muke ciki ba babu wanda ya san girmanta kuma in ba Allah ba. Har yau akwai inda ɗan adam bai je a cikinta ba, har yau ɗin nan. Har yau akwai da duk binciken turawa sun yadda akwai inda ɗan adam bai kai ba. Akwai wuraren da kwanan nan ma aka iya gano su. Ashe nan ma duniya ne. Wallahi duk yawon turawa da bincike akwai inda har yau ba su kai gare shi ba. Kuma har a tashi duniya akwai inda ɗan adam ba zai kai gare shi ba. Da wannan ne malamai suka ce waɗanda suka ce Zulƙarnaini wannan katangan da ya gina babu shi, saboda a yanzu bincike ya sa an gano komai, aka ce a ba ku sani ba ne. Akwai da har ɗan adam bai je shi ba. Shi ma a Zulƙarnaini da kun faiku ne yake tafiya, ba wani abun hawa yake da shi ba. An gane ko? To saboda haka Allah ya ce na rantsuwa da wuraren da taurari ke faɗuwa. Suna ake ce musu da turanci black hole.
Ga wanda ke bibiyan tashoshi da suke abubuwa na science, za ga ana nuna maka su, ka ga yadda taurarin suke fadawa cikin shi. Abun yana da ban al'ajabi. Taurarin nan suna, akwai taurarin da suna da ainihin lifetime ɗinsu, yadda ɗan adam yake da iya kwanakin da zai ya mutu, haka su ma taurari suke. To duk wanda ya mutu cikin wannan wurin zai fada. Za ga wani rami ne ga kawai sun fada. Abun ya wuce tunanin ɗan adam, sai Allah da ya abun kawai. Akwai wata tasha a Ingila da wata mata take ainihin gabatar da shiri akan wannan abun. Na ga ta ba musulma bace ba, amma in tana kawo maka scientific abubuwa kuma a Qur'ani, kuma tana tabbatar da haka abin yake, sai kai mamaki. Amma har yau ta kasa musulunta. Ta ce ai binciken da aka yi kaza a science da aka ce kaza kaza tun shekara 1400 Qur'ani ya ce kaza akan shi, kuma ta kawo ayan, ko ba musulma bace ba. To kaga ashe musuluncin kawai falala ce ta Allah, ba dabaran ka ba ne, ba wayon ka ba ne ba. To Allah ce na rantsuwa bi mawaqi'in nujum, da wuraren da taurari suke faɗuwa. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Wannan malamai sun masa fassara guda biyu mawaqi'in nujum. Wasu malamai suka ce wurin da taurari ke faɗuwa shine black hole. Wasu malamai suka ce ana nufin wuraren da ayoyin Qur'ani suka sauka. Duk inda annabi yake zaune ko yake tsaye, wata aya ko sura ta sauka, to Allah ya rantse da wannan wurin. Saboda sukan ce nazalar Qur'anu munajjaman, saukan Qur'ani kamar saukan taurari ne. Inda Qur'ani ya sauka a Makka ko a Madina ko a Hudaybiya ko a ina ne, ko a filin Arfa ko a Mina, duk inda aka sauko da wata aya, annabi na tsaye a gun ko yana zaune ko yana kwance, to wannan wurin Allah ya rantse da shi saboda wani daraja yake da shi na musamman. To sai Allah ce wa innahu laqasamun, lalle wannan rantsuwa ne azimun mai girma, law ta'lamuna, inda kun sani. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, lalle wannan rantsuwa ce mai girma inda kun sani. Sai Allah ce innahu laqur'anun karim, lalle wannan shi littafin da ake karanta muku alqur'ani ne mai girma, abun karatu ne mai girma. A qur'ani dama Allah yana rantsuwa saboda ababe guda biyar. Duk inda aka ce Allah ya rantse, to ɗayan abu guda biyar Allah ke rantsuwa akan shi. Ko ya rantse don ya tabbatar da cewa shi kaɗai ne Allah, shi kaɗai kuma za a bautawa, ko ya rantse don zai tabbatar da gaskiyar manzon Allah alaihi salatu wassalam, ko kuma Allah ya rantse don tabbatar da tashin kiyama gaskiya ne da sakamakon da zai faru a tashin kiyama ma gaskiya ne, ko kuma Allah yakan rantse don ya ainihin tabbatar da gaskiyan alkur'ani, ko kuma Allah yakan rantse don ya tabbatar ya ba da labarin halittar ɗan adam. Wannan su ne ababai guda biyar. Ina ga gobe kowanne za mu karanto ayoyi a kansu. Aran ma sai ka shirya gobe. An gane ko? Za mu kawo ayoyi kowanne da suka tabbatar da wannan magana. To nan Allah da ya rantsa ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ina rantsuwa da mafaɗan taurari, ina rantsuwa da wuraren da alqur'ani ya sauka. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, lalle wannan rantsuwa ne mai girma inda kun sani. Allah ya rantse, ai wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Yace innahu laqur'anun karim, lalle wannan littafin abun karantawa alqur'ani ne mai girma, fi kitabin makanun, yana cikin wani littafi tsararre, shine lauhul mahfuz, littafin da yake hannun mala'iku, littafin da aka tsare shi, ake ba shi kariya, aljanu ba sa kaiwa zuwa gare shi, ƙarya baya kaiwa zuwa gare shi. Littafi ne da Allah yake tsare da littafin, mala'iku suna gadin wannan littafin. Ba wanda ke leƙa littafin in ba Allah ba subhanahu wataala, sai abin da ya sanar da mala'iku na ilimin gaibun shi. La yamassuhu illa al-mutahharun, ba mai shafar wannan littafin da ke wurin Allah sai waɗanda aka tsarkake su, su ne mala'iku. Tanzilun min rabbil alamin, saukakke ne daga wurin ubangijin talikai, abun saukarwa ne daga wurin ubangijin talikai shi alqur'ani zuwa ga duniya don mutane su karanta su samu lada, su karanta su shirya, su karanta su yi tawassuli da shi cikin bukatunsu na alkhairi. Ba su karanta qur'ani don su kashe mutane da shi ba, ba su karanta qur'ani don a yi tsafi da shi ba. Akan karanta qur'ani a yi addu'a, akan karanta qur'ani a yi tawassuli, Ana rubutawa ma a sha, in dai ayan Qur'ani ne. Ina fata an gane. Ya halatta a rubuta Qur'ani a sha, in ji manyan manyan malamai kamar su Bin Baz, Ibn al-Usaymin, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyya da sauran waɗanda magabata ta daga cikin tabi'ai, har da Abdullah bin Abbas daga cikin sahabbai da makamantansu. Ina fata an gane. Muna wannan magana ne saboda a da ana ɗaukar shan rubutu kafirci ne. Shan rubutu ba kafirci ba ne ba. Karatu ne kai aka gano wannan abin. Waɗanda da suka dinga kafirta masu shan rubutu sun yi ne da kyakkyawan niyya su ma, ƙoƙarin ba wa tauhidi kariya. An gane ko? Kun gani na kawo maku hujjoji ma. Abdullah bin Abbas, su ainihin Hassan al-Basri daga cikin tabi'ai, Ibn Taymiyya baban tauhidi kenan ko na yan salafiya, Ibn Qayyim al-Jawziyya, su bin Baz da sauransu. Amma shi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ce ku sha rubutu ku kar ku saurare su, kawai sha kai ce. To alayi halin dai ire-iren waɗannan abubuwan ba komai ake ce kaza kafirci ne, kaza kafirci ne, kaza kafirci ne. Ba wannan shine da'awan da Allah ya ko manzon Allah da shi ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akwai abin da ko da akwai sabanin fahimta, idan wasu malamai sun halatta abu, waɗansu sun ce makaruhi ne, idan kowa na da dalilin shi, to wanda ya ɗauki wanda suka halatta ba za ka ce mishi ya bid'a ba, saboda waɗansu tabi'ai ko sahabbai ya bi, ko waɗansu daga cikin manyan magabata. Wanda shi ma ɗauki wancan maganan, shi ma ba za ka ce ya kuskure ba, ya bi fahimtar waɗansu ne daga cikin magabata. Kun gane wannan abin da kyau? Matsalolin irin wannan ba matsalan tauhidi ba ne ba, matsala ce ta ainihin fikihun shari'a. Wannan ya fahimci kaza, za ka samu wata matsala fa, sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali ba duk sun yi saɓani. To ya za ka yi? Duk wanda ka bi kuma ka bi daidai. To kar wani ya bi wancan ka ji haushin shi, kar ka ce dole ra'ayinka sai an ɗauke shi, ba haka ba ne ba. Ka kawo ra'ayukan gaba ɗaya, kowa ɗauki wanda zai ɗauka. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Allah ta'ala ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa. Duk masu bukatu na alkhairi ya Allah ka biya musu, waɗanda ba su da lafiya a gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke da bukatu na alkhairi Allah ko su wane ne ka san su Allah ka biya musu, waɗanda suke da lafiya Allah ka ƙara musu lafiya da imani da wadata. Ya Ubangiji ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Ya Allah ka taimake mu da taimakonka, ka agaza mana da agajinka. Ya Allah muna tawassuli da wannan ibada da muke na azumin Ramadan, ya Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Allah ka amintar da mu daga dukkan abin da ke ba mu tsoro. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka yaye mana damuwa da bakin ciki. Ya Allah ka yaye mana dukkanin damuwa da bakin ciki. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa na'udhu bika min al-ajzi wal kasal, wa na'udhu bika min al-ajzi wal kasal, wa min al-bukhli wal jubn, wa na'udhu bika min dala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Allahumma inna na'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijali wa shamatati al-a'da. Allahumma inna na'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa ghalabati al-aduwwi wa shamatati al-a'da. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. ارحمنا رحمة من عندك، ارحمنا رحمة من عندك تغننا بها عن رحمة من سواك، تغننا بها عن رحمة من سواك. اللهم قض حوائجنا عاجله وآجله ومن أوصانا بالدعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون